Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. Ga wani sabon platform ɗin mun ƙara kawo muku, shi ma na USDT ne, wanda duk kusan irin na kwanaki ne da muka kawo muku, wanda da zarar mutum ya yi rijista za su ba shi $30. Za ka yi depositing ɗin $9, in ya zama 39 shine za ka iya siyan level 1 ɗinsu. So ba sai na ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga mu rijista kamar yadda kuke gani. So kamar yadda aka saba, idan mun ajiye muku link ɗin a cikin description, so sai ku shiga nan gurin, sai mutum ya sa wato email address ɗinsa, nan kuma sai mutum ya sa login password, nan kuma sai mutum ya ƙara confirming ɗin password ɗin nasa, nan kuma sai mutum ya sa transaction password wanda zaka ringa wato withdraw da shi. Sai kuma nan mutum sai ya sa kamar ansa da tambaya ne, zaka iya sa wani abu wanda ko da ka samu matsalar password to shi za su tambaye ka, wato za ka iya sa wata kalma haka wacce ba za ka manta ba. So in ka manta password ɗinka, za su tambaye ka wannan kalmar, sai su dama da password ɗinka. Nan kuma wato referral ID ne, so za ka ga referral ID ɗin a gurin, sai ka bar shi. Nan kuma mutum zai sa WhatsApp number ɗinsa. So bayan mutum ya cike wannan abubuwan, kawai sai mutum ya sa register now. So ni na riga na yi register, yanzu bari na shiga na yi login, sai mu ga ainihin yadda shi wannan website ɗin yake. Ga wannan ita ce fuska ta farko da zai kawo ka da ka riga ka yi login. So kamar yadda kuke gani, su ma ga shi nan suna da home. So zai kawo ma wannan wato wannan notification da suke kakkawowa, kawai sai ka taɓa close. So da mutum ya taɓa close zai ga, kun ga nan a cikin home nake. So ga guri nan da mutum zai iya download ɗin application ɗinsu. So za ku ga ga level 1 nan, ga level 2 a rufe, ga level 3. So duk dai ga su nan kamar yadda kuke gani. So idan mutum ya shiga yana so zai depositing, kamar yadda aka saba, za ku ga akwai gurin da aka rubuta recharge, wato nan gurin kenan. So kawai sai mutum ya taba gurin nan da aka rubuta recharge. So da ka taba shi zai kawo ka nan, sai ya nuno ma wallet address da zaka kwafa, sai ka je ka kwafo USDT ɗinka TRC20. So kun gan shi nan, gashi na an rubuta USDT TRC20, sai mutum ya kwafi wannan wallet address ɗin, sai ya je ya turo. Da ka turo, kawai sai ka taba nan gurin da aka rubuta submit. Ku kula, duk lokacin da mutum ya je ya yi turo wato wallet, ya turo coins ɗinsa, to sai ya taɓa nan gurin wato submit, to shine zai tabbatar da cewar ya turo. Amma kar ka taɓa submit ɗin sai ka tabbatar ka turo. So wannan kenan. Idan mutum ya shigo ya gama yin recharging, so sai mutum ya taɓa nan gurin da aka rubuta wato VIP ɗin nan. So zai ga level level ɗin nan da ake siya. So wani lokacin ma automatic da ka riga ka yi za su sa ma. So ni kun ga already yanzu ina kan wato VIP 1, wanda za ku ga ga task nan guda 10, wanda za ku ga 0.15 USDT shine per order, sai kuma 1.56 shine abin da zan ringa samu, wato kullum shine zan ringa samu. So duk lokacin da mutum ya rijista za su bashi $30. To idan mutum ya yi topping din $9 ya zama 39, so shine mutum zai iya sayar wannan level 1 din kamar yadda kuke gani. So kun ga already ni na riga na sai nawa, kun ga shi nan ina level 1. So shi kuma level 2 gashi nan, idan mutum level 2 yake so, shi ma ga tsarin sa nan, shi kuma $70 ne. So kun ga gashi nan, za ku ga kuɗin idan mutum yana son level 2 gashi nan $70 ne. Idan kuma level 3 kake so, gashi nan $130. So a haka a haka a haka level ɗin suke. Idan mutum ya rijista zai iya shiga ya ga kowanne yake so. So ga guri nan da aka rubuta team, shi kuma gurin nan da aka rubuta team za ku ga mutum zai ga wajen wato referral link ɗinsa. Nan gurin shine inda mutum zai ga referral link ɗinsa da referral code. Nan kun ga code ɗina ne, zan iya kwafa na tura wanda suka yi za su yi rijista a ƙarƙashina. Nan kuma link na tura link ɗina, so duk wanda ya rijista akwai wato commission da suke bayarwa idan mutum ya rijista a ƙarƙashin ka. So sai kuma nan wajen task za ku ga ba komai saboda ban yi task ba. So yanzu bari mu koma home sai ku ga yadda ake yin task ɗin. Yanzu gashi nan zan taɓa nan gurin da aka rubuta home kamar yadda kuke gani. So idan muka komo home ɗin nan, so za mu shiga wajen wato level ɗin da nake kai. So kun ga ga current level nan da nake kai. To yanzu zan shiga nan kamar yadda kuke gani, gashi nan na shiga. So yadda ake yin task ɗin gashi nan, da ka shigo ya nuna ma haka, kawai sai ka taɓa shi. So zai kawo ka nan gurin, kawai sai mutum ya taɓa ga submit nan. So shikenan, na taɓa submit, yanzu zai tafi. So kun ga ya tafi successful. So za su ƙara kawo min wani har guda 10 zan yi. So shi ma gashi nan na taɓa ya tafi successful. So haka haka zan yi har sai na yi so 10. Yawwa, gashi nan na gama, za ku ga sun ce min the number of orders. Gashi nan already na riga na gama. To yanzu bari na dawo back kamar yadda kuke gani. So gashi nan na yo back. So yanzu zan koma wato nan gurin da aka rubuta mine, wanda shine daman ba mu shiga ba. So in mutum ya shiga cikin mine ɗin nan zai ga Ga su nan, za ku ga mutum zai ga wato account detail ɗinsa. Za ku ga abin da nake da shi nan, gashi nan today's earning wato 10.56, sai kuma wannan this month. So gashi nan abubuwan da nake da shi. So yanzu idan ina so zan yi wato withdraw a cikin wannan platform ɗin kamar yadda aka saba. So in na taɓa withdraw ɗin, zai ce in binding ɗin wato account ɗin da zan rinka yin withdraw. In na ga dama kuma zan iya shiga na fara shiga ta nan gurin, wato inda aka rubuta withdrawal wato method. So bari na shiga withdrawal method ɗin nan, sai na adding ɗin wato abin da zan ringa, wato wallet address ɗina da zan rinka receiving. So yanzu gashi nan na taba kamar yadda kuke gani. So sai na zaɓi USDT, daman gashi nan USDT ne. So gashi nan na zaɓa, sai kuma nan sai na zaɓi USDT TRC20, sai na sa confirm. So kawai yanzu sai na je na kwafo wallet address ɗina, sai na sa a cikin nan. Nan kuma sai na sa wato transaction ID na wanda na sa lokacin da zan yi registration. Kawai sai na taɓa submit. To yanzu bari na je na kwafo na sa. Yawwa, yanzu gashi nan na je na kwafo wallet address ɗina, na sa password. Kawai sai na taba nan gurin da aka rubuta submit. So gashi nan kamar yadda kuke gani na sa, gashi nan ya tafi successful change. So gashi nan na yi binding ɗin wato wallet address ɗina da zan rinka wato withdraw. So yanzu kawai sai na taba gurin da aka rubuta wato withdraw. So in kuka kula za ku ga gashi nan a nan gurin. Yanzu zan taba wajen withdraw ɗin nan. So yanzu gashi nan na taba wajen withdraw, kun ga ga abin da na samu nan wanda zan iya cire ta yanzu nan, 1.56 dala. So yanzu zan shiga na rubuta 1.56 dala ɗin nan a nan gurin, sai nan kuma na sa wato password ɗina, sai na zaɓi withdrawal method ɗina, kawai sai na ce submit. Da kuke gani gashi nan na sa abin da zan yi withdraw, sannan na sa password ɗina, sannan na yi selecting ɗin wannan ɗina. So kawai sai na taɓa gurin nan da aka rubuta submit. Gashi nan na taɓa. So yanzu za ku ga ya tafi successful. So kun ga application for wato successful. So yanzu bari na je na nuna muku evidence of withdraw ɗina. Kamar yadda kuke gani, yanzu nan za ku ga sun samu wannan 1.56 ɗin kamar yadda kuke gani. Yanzu bari na dawo baya sai ku ga balance ɗina. Kun ga balance ɗina ya dawo 39. So kun ga na yi withdraw. So haka ake amfani da wannan wato sabon platform kamar yadda kuke gani. Ba shi da wahala, shigen irin na baya ne da muka kawo. So a nan za mu dakata da bidiyon namu, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. So ga shi, bari na nuna muku wato evidence din nawa. Bari mu shiga mu ga ko ya zo. Bari mu shiga wato wajen transaction details ɗin nan. Gashi nan gurin da aka rubuta transaction details. So a nan za mu ga withdraw din da muka idan yayi. So gashi nan kun gan shi na recharge record. So nan kuma gashi nan withdrawal, gashi nan success. So kamar yadda kuke gani, gashi nan withdrawal success. To yanzu da na shiga Binance zan ga ya shigo izinin layi. Yawwa, gashi nan yanzu na shigo cikin Binance ɗina. So bari na taɓa wato gashi nan ina kan spot. So bari na shiga in fara taɓa history ɗin nan mu gani. So gashi nan na shigo cikin history. So kamar yadda kuke gani, kun ga gashi nan, kun ga ga abin da na sa na yanzu, kun ga gashi nan ta sauka yanzu. So haka ake amfani da wannan platform ɗin. Gashi nan ba shi da wani wahala kamar yadda kuke gani. So a nan za mu dakata sai kuma wani lokaci. Har ila yau muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne, daure mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa, sannan a yi sharing ɗin bidiyon, sannan a yi mana liking. Mun gode.